أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa Bauchi, nake cewa za ku ji Profesa yau yana cewa manzon rahama alaihi salatu wassalam ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara kuma kashi 72, ni kuma al'ummata za ta kasu kashi 73, dukka za su shiga wuta sai ɗaya ce kawai za ta tsira. Sai aka tambayi manzon rahama wacce ce wacce za ta tsira? Sai manzo ya ba da amsa da cewa wacce nake kai a yau ni da sahabbaina, kamar yadda za mu ji ya ce.
Abu na biyu shine, ta yaya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da ya ce addini zai kasu kashi 73 na musulunci, al'umma sai ya ce bayan Yahudawa sun kasu kashi 71, Kiristoci sun kasu kashi 72, sai ya ce shi kuma al'umma za ta kasu kashi 73, sai ya ce dukkansu ‘yan wuta ne illa wahida, sai guda ɗaya. Ce ma ana alaihi yauma wa ashabi, abinda nake kai da ni da wa sahabbaina. Kana tsammani abinda yake kai sunna da sahabbansa sai ya tsallake wannan duka kuma sai ya je ya bi waɗansu wanda suke zagi su sahabbansan, bayan ya ce hanyar sahabbansan ita ce kaɗai za ta je aljanna, duk sauran suna cikin wuta. Yanzu wannan ya nuna cewa wanda baya kan tafarkinsa da na sahabbansa yana cikin 72 da za su je wuta kenan. Don Allah, 'yan Shi'a suna kan tafarkin manzan Allah da sahabbansa? Su kansu in ka tambaye su ma, kun yarda da wannan hadisin ma ana alaihi yawma ashabi, za su ce ba su yarda da maganar sahabbai ba, sai dai waɗansu, saboda ba wanda suke zagi a duniya irin sahabbai. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wannan tafarkin shine kaɗai zai je aljanna, kuma zai ɗauko waɗanda ba su yarda da tafarkin ba kuma ya ce su ne suke da falala, 'yan Iran.
To da farko kafin mu ma tambaya akan wacce ce za mu bi, akwai buƙatar mu fara ma tambayar cewa manzon rahama da ya ce al'umma ta da ta kasu kashi 73, me yake nufi da al'umma ta za ta kasu kashi 73? Aƙalla yana nufin musulmi, haka ne ko ba haka ba? Lallai za ka ce haka ne. Oh, yau mu 'yan Shi'a ka samu daga cikin musulmai ne? Ko ka manta da cewa a baya ka kafurta mu, ka nuna mu a matsayin wani addini na daban, kuma addinin ba musulunci ba, har ma kake cewa da za ka yi wani addini wadda ba na musulunci ba, to da ba za ka yi Shi'a ba, gwanda ka yi Christianity. Har a ƙarshe ka nuna cewa duk ɗan Shi'a ya kamata ya yi kalmar shahada, kamar yadda za mu ji kaji.
Allah ya tsine wa shi'anci. Wallahi ko da a ce ana zaɓen addini, in dai kana da hankali baka zaɓi musulunci ba, wallahi bai kamata ka zaɓi Shi'a ba. Wallahi ni a fahimta ta, in dai aka kawo addinai kaga ba za ka zaɓi musulunci ba, wallahi gara ka zaɓi Kirista akan ka zaɓi Shi'a. So da a cikin addinin Kirista har ka gama ba za ka zagi kowa ba, kuma ka gama addinin za ka cika shi ba ka zagi kowa ba. Amma Shi'a ba za ka taɓa gamawa ba tare da zagi ba. Wani irin addini ne? In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi Shi'a, gara ka je Kirista. Amma mai hankali zai fahimci wannan. Wani addini ne aka ce maka ba zai cika ba sai ka tsine wa wane da wane da wane? Ku ga mun suna addinin akwai shi? Sai addinin Shi'a ne kadai. Sai ka ce wancan yar iska, wane tsinanne, wane kafiri, wane kaza, Allah ya tsine wa wane. In kai sallah ba ka ce Allah ya tsine wa wane kafin addini ya cika. Wani irin addini ne?
Ni dai ga wannan lissafin a gani na Shi'a ta fi muni sama da duk wani addinin da ake da shi wanda muka sani. Wallahi ni ban san addinin da yake da muni irin Shi'a ba. In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi Shi'a. Duk wanda yake Shi'a kuma to wallahi ya tuba ya kalmar shahada ya shigo musulunci.
To a baya dai gashi ka ɗauke mu a matsayin kafurai ne. Kaga in mu kafurai ne, kaga ba ma cikin wannan al'umma da manzon rahama alaihi salatu wassalam ya ce za ta kasu kashi 73, tunda mu kafurai ne a wurinka. Sai ka gaya mana mu kuma, tunda dai mu ba Yahudawa ba ne, ba Nasarawa ba ne, kuma ka cire mu daga musulunci, sai ka gaya mana mu kuma a irin namu addinin kashi nawa annabi ya ce za mu kasu. To ta yiwu mu ce zuwa yanzu ka canza ra'ayi da fahimta, ka shigo da mu musulunci, domin a wannan jawabi da kai wadda kake kore wannan aya da hadisi da take magana na falalan mutanen ƙasar Iran, ka ce ana kasa duniyar musulunci ne gida biyu kamar yadda za mu ji ka ce.
An kasa duniyar musulmi kashi biyu ne, ana ce a Shi'a, ana ce sunna. Idan an ce Shi'a ana nufi waɗanda suke bin Arrafida. Idan an ce sunna ana nufi duk waɗanda ba 'yan Shi'a ba. Sai aka ware 'yan Shi'a daban, 'yan sunna daban a cikin babban ɗakin da aka haɗa 'yan sunna duka, kowane wanda ba ɗan Shi'a ba ya shiga ciki.
To kenan yanzu dai ka yarda mu musulmi ne, don haka muna daga cikin waɗanda aka kasa da mu kenan. To ga wata tambaya, idan har da gaske ne ku ne kuke kan ma ana alaihil yawma wa ashabi ɗin, kafin mu je ga tambayar su wane ne daga cikin kuɗin, za mu ce to wani sahabi ne yake kan abin da annabi yake kai? Domin mun ga Imam Ali ya saba da Mu'awiya. Imam Ali ke kan abin da annabi yake kai da sahabbansa ko Mu'awiya? Imam Ali ya saba da Khawarij. Khawarij ke kan abin da annabi yake kai ko Imam Ali? Imam Ali ya saba da uwar muminai Aisha. Imam Ali ke kan abin da annabi yake kai da sahabbai ko uwar muminai Aisha? Sahabbai sun saba da junansu. Waɗanne ne suke kan abin da annabi yake kai, waɗanne ne suka saba ma annabi? Ko kuma kana so ne ka ce da Imam Ali da ya yaƙi Mu'awiya da Mu'awiya da ya yaƙi Imam Ali duka daidai suke, suna kan shari'a, shine dai abin da annabi ya tafi ya bar su a kai? Wannan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, in mun kaddara mun sallama cewa da gaske ne alaikum bi sunnati kamar yadda ka kawo a zaman da ya gabata tana nufin wata ƙungiya ce za a bi mai suna ahli sunna, inda gaske ne mun kaddara haka ne ake nufi, to sai mu yi tambaya mu ce wacce ce daga cikin ƙungiyar ahli sunna? Domin mu dai a nan Najeriya kaɗai ɓangarorin ahli sunna sun fi 10. Akwai ɓangaren Izala 1, akwai ɓangaren Izala 2, akwai ɓangaren Salafiya, a Salafiyan akwai ɓangaren Sururiya, akwai ɓangaren Madkhaliya da sauran ɓangarori-ɓangarori da suke da'awar su ahli sunna ne. Gaya mun a cikinsu wani ɓangare ne za su shiga aljannan, don kar in je in shiga cikin ɓangaren da za su shiga wuta. Wannan tambaya ce simple, akwai buƙatar ku zo ku gaya mana. Amma in ba haka ba abin zai baka mamaki har ma ya baka tsoro. Waɗanda ake ce wane profeso ne daga Sokoto, wane profeso ne daga Kano, wane profeso ne daga Bauchi, amma sai ka ga kamar ba su cancanci wannan title na profeso ba. Wai shi da aka ce alaikum bi sunnati, ku bi sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidina, da sunnan khalifofi masu shiryarwa. Wai sai ya ɗauka abin da ake nufi shine a je a bi wata ƙungiya wadda ta sa ma kanta suna ahli sunna. Alhali abin da annabi yake nufi shine ku bi sunnata. Mecece sunnarsa? Zantukansa da suka tabbata ya faɗa, ayyukansa da suka tabbata yayi, takarir ɗinsa da suka tabbata yayi, su za a bi, da kuma me? Da sunnar khalifofinsa Shiryayyu. To a khalifofin ma, inda za mu tambaye ka guda nawa ne khalifofin, ta yi ka ce mana huɗu ko? Babu ko a hadisi mai rauni gunda Annabi ya ce khalifofinsa mutum huɗu ne, babu. Amma hatta a ingantattun hadisai ya ce khalifofinsa 12 ne. Kuma wallahi in baka zo wurinmu ba, ba za ka iya samu waɗannan 12n ba. In kuma ka samo su, sai mun gaya ma illan da yake cikin wadda ka je ka samu, don sai ka tarar a cikin wadda za ka kawo a matsayin khalifofin, sai a ce maka khalifa na biyar ya yaƙi khalifa na huɗu. To ta yaya za a ce duka sun shiryar? Wannan shine walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.